Da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa babbar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Isra'ila ta ce ana azabtar da Falasɗinawan da ake tsare da su gidajen yarin Isra'ilar. Amurka ta ce ta yi maraba da matakin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Bangladesh. Ana gaba da bayyana yanayin da suka shiga saboda zanga-zanga.
Gaskiya an gamu da damuwa ƙwarai da gaske, don dukkan magidancin da ya kasance sai ya hita ya nemo, to gaskiya shi wagga zanga-zanga ba ta yi mai ɗa mai ido ba, saboda an shiga cikin takura da halin ƙaƙani-kayi.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojan ƙasar ne suka baiwa ɗan gwagwarmayan nan ɗan asalin ƙasar Benin Kemi Seba fasfo na diflomasiya. To ko ya 'yan ƙasar suka ji da wannan mataki?
Akwai mazaje da dama a nan Nijar wanda sun ba da rayuwarsu, sun ba da gudunmuwa na ganin cewa ƙasarmu ta tsaya da tsayin kanta, ta dogara da kanta. Ni gare ni ban ga wani abin da ya ba.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Babbar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Isra'ila ta ce ana azabtar da Falasɗinawan da ake tsare da su gidajen yarin Isra'ilar. Rahoton da B'Tselem ta fitar yana tattare da munanan labarai na cin zarafi da musgunawa na Falasɗinawa 55 da aka saki kwanan nan, waɗanda ake tsare da su tun watan Oktobar bara. Ƙungiyar ta ce bayanan nasu ya nuna yadda aka ci zarafinsu da azabtar da su da yunwa.
All of them told us the same things: ongoing abuse.
Shugabar ƙungiyar kenan Yuli Novak take cewa dukkaninsu sun faɗa mana abu guda na cin zarafi da azabtarwa a ko da yaushe da kuma tozartawa tare da hana su bacci da abinci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kori ma'aikatan hukumar 'yan gudun hijira tara a Gaza bayan da ta same su da hannu wajen kai harin ranar 7 ga watan Oktobar bara a Isra'ila. Sai dai majalisar ba ta ƙarin bayani kan rawar da suka taka ba wajen kai harin. An ƙaddamar da binciken cikin gida kan ma'aikatan hukumar 19 bayan da Isra'ila ta yi zargin cewa sun taka rawa wajen harin da ƙungiyar Hamas ta kai mata ta hanyar kashe 'yan ƙasarta da sace su ko kuma taimakawa wajen aiwatar da hakan. Zargin na Isra'ila dai ya sanya ƙasashe da dama sun dakatar da tallafawa hukumar a Gaza. Shugaban sojojin Bangladesh Waker Uzzaman ya ce zai gana da jagororin zanga-zanga yayin da ƙasar ke shirin kafa sabuwar gwamnati kwana guda bayan da Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta sauka daga muƙaminta ta kuma tsere zuwa Indiya. Sojojin ƙasar za su kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, sai dai jagororin zanga-zangar sun ce ba za su amince da shugabancin soja a ƙasar ba. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce Amurka na sa ido sosai kan lamarin.
The United States stands with the people of Bangladesh. We welcome the announcement of an interim government.
Ya ce Amurka na goyon bayan al'ummar Bangladesh, mun kuma yi maraba da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, sai dai muna kira da ai komai bisa dokokin ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC. Jami'an sojin Amurka sun ce an jikkata sojojin Amurka da dama a wani hari ta sama da aka kai a sansanin su da ke Iraki. Ana zargin an harba rokoki ne a yammacin ƙasar. A makon da ya gabata Amurka ta ce ta kai hari kan 'yan tawaye a Iraki waɗanda ta ce barazana ne ga dakarun haɗin gwiwa. Ana ci gaba dai da samun ƙaruwar zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya bayan kashe shugaban Hamas a Tehran da kuma babban kwamandan Hezbollah a Lebanon. Akalla mutum huɗu ne suka mutu sakamakon gagarumar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama da ta haddasa zabtarewar ƙasa da ambaliya a jihar Florida ta Amurka. Mutum uku sun mutu ne a haɗarin mota yayin da yaro guda ya mutu sakamakon icce da ya faɗa masa. Mutane sama da 300,000 ne suka faɗa cikin duhu sakamakon katsewar wutar lantarki a jihar Florida da Georgia.
This is not the kind of rainfall we're used to seeing in many places. You're going to see homes and businesses flooded.
Shugaban hukumar da ke kula da guguwa ta Amurka Michael Brenner kenan yake cewa wannan ruwan saman ba irin wanda aka saba gani ba ne. Za a samu ambaliyar da za ta shafi gidaje da wuraren kasuwanci, lamarin da zai tilasta a kwashe mutane daga yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Babbar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Isra'ila ta ce ana matuƙar azabtar da Falasɗinawan da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ilar.
Rahoton da ƙungiyar B'Tselem ta fitar ya bayyana yadda rayuwa ta kasance wasu fursunonin Falasɗinawa 55 da Isra'ila ta tsare tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoba, waɗanda a yanzu suka samu 'yanci. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan ne sabon rahoto daga cikin jerin rahotannin da aka fitar masu bayyana mummunan yanayi na cin zarafi da musgunawa da Falasɗinawa ke fuskanta a gidajen yarin Isra'ila. B'Tselem ta ce ta samu labari daga tushe na matsanancin halin rayuwa da fursunonin suka shiga, kuma binciken da ta gudanar ya tabbatar da ingancin labarin da mutanen suka bata. Shugabar ƙungiyar Yuli Novak ta ce bayanan da fursunonin 'yan asalin Falasɗinu suka ba su manuniya ce akan irin tsarin da ake da shi na musgunawa mutanen da ake tsare da su a Isra'ila.
All of them told us the same things.
Ta ce dukkan su sun shaida mana labari iri ɗaya, cin zarafi da musgunawa a koda yaushe, da hana su bacci da kuma haramta masa abinci. A taƙaice dai, tsarin gudanarwar gidan yarin Isra'ila ne kacokam aka gina akan musgunawa da kuma azabtar da Falasɗinawa.
A network of torture camps.
Mafi yawan mutanen da aka tattauna da su akan zaman su a gidan yarin Isra'ila dai an sake su ne ba tare da gurfanar da su a gaban kuliya ba. Isra'ila ta ce tana amfani da wani sashi na dokokin ƙasa da ƙasa ne wajen tsare Falasɗinawan, wanda ya bayar da damar ɗaure wanda ake zargi na tsawon lokaci ba tare da jiran hukuncin kotu ba. Rahotanni sun nuna cewa gidajen yarin Isra'ila da ma cibiyoyin da ta ware domin tsare masu laifi duk sun cika da mutane tun bayan fara yaƙin Gaza.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To a jihar Kano, cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya, 'yan kasuwa suna ci gaba da kokawa game da irin asarar da rashin fita kasuwa ta janyo musu. Ɗimbin 'yan kasuwa ne ke kwarara a manyan kasuwannin jihar don yin hada-hada a kullum. To sai dai zanga-zangar tsadar rayuwa da aka shafe kwanaki ana yi ta kassara kasuwanci duk da sassauta dokar hana fita da hukumomi suka yi. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Duk da cewa gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana fita da ta ƙaƙaba, 'yan kasuwar jihar da dama ba su iya fita ba, abin da ya sa suka rasa ɗimbin ciniki na miliyoyin nairori. Alhaji Ɗanliti mai shinkafa a kasuwar Singa ya shaida min cewa rashin cinikin ya sa sun rasa maƙudan kuɗaɗe.
Yara na ma kullum nakan sallama su daga ₦1,000 ga abin da ya kai ₦20,000, 25,000. Ban da leburori da in sun maka aiki ka sallame su a kullum ta Allah 150,000, 100,000, 80,000. Wanda kai ribar ka za ta shigo ma, wanda wannan kamar za a ce sirrin ka ne na kasuwa, ba za ka fito ka za a duniya ba. Amma dai kowa ya san aka ce mai kanti inda yake ɗauke da yara da wannan ya zanto an wuri guda biyu da shagon, an san asara ce da ba ka iya kinsa adadin ta ba.
To amma ya kuke yi da baƙi da watakila suke zuwa daga jihohi da makwabtan ƙasashe suna zuwa su sayi kayayyakin nan buhuna? Me suke ce muku in sun muku waya watakila kafin su zo?
To wallahi abin da suke ta kiran mu, suna kiran mu kayan su na shago ya kare, yanzu ya za a yi? Mu kuma matsalar da muka samu ba kaya ne da muke sayar da wai safa ko takalmi ko girma, mu abinci muke sayarwa. Yanzu bakin mu yanzu wanda suke kira ni wallahi ban san adadin su ba, Lagos, Fatakwal, Ibadan, Benin, kowa yana kira soki ya za a wai ba su ban fito kasuwa ba ce. Nace to ya za mu, babu zaman lafiya a gari, kuma in kun sai kaya ta wace hanya za ku ɗora muku kayan ku tafi da su? Dole dole muke zaman dole a gida muke zama muka hakura da wannan abu.
Alhaji Ɗanliti ya ƙara da cewa babban abin fargabar shine idan aka kammala wannan al'amari ba su san yadda za su tunkari kasuwar ba.
Abin da ma muke jiye wannan zaman da aka yi, idan ka koma kasuwar ta ina za ka fara kaya a wahale, za a fito kowa ya fito nasa ya kare yana nema bagatin kamar yadda aka irin zaman corona, duk ran da aka fita a yi kamar ana wawa kaya. To kuma wannan yana ƙara hassasa duk abin da mutane suke gudu tsada abu a da kaya. Ka je nema baka samu ba, idan mutum ya zo nema cewa shi ko nawa ne a bashi ya siya ya tafi. To wani in ya tausayi ya sayar da farashin yake, wani bai tausayi ya sayar da farashin yake, sai dai ƙara tunda mutum ya matsa kuma ya ƙara ya siya.
Kasuwar Dawanau wadda ake sayar da hatsi da riɗi da wake da sauran amfanin gona ita ma a rufe take. Alhaji Yakubu wani ɗan kasuwa ne a kasuwar ta Dawanau.
Cikin wannan satin ni kaina akwai cinikin da Allah ya kaddara muka shirya aka tashi da wannan zanga-zanga. So da haka wannan zanga-zanga ta shafi 'yan kasuwa da yawa, manya da ƙanana, saboda kowa sai ya fita ya kulla zai dawo da ɗan abin da ya samu. To kuma an zauna a gida ba a fita ba.
Aminu Tukur Gadanya wani ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari wadda ke zaman gida a halin yanzu ya ce halin da suke ciki babu daɗi.
Tsadar rayuwa duk ya sa mutane ba sa ma iya yin harkokin da ya kamata su yi ɗin koko irin harkokin da suke yi a da, musamman irin kasuwar.
Mu ta Kantin Kwari, wanda ni a nan nake, harka ce ta sai da tsummo kara. To yanzu mutane suna kokowar abin da za su ci, kuma 'yan bakin da suke zuwa din kamar daga Kamaru, Chadi, Central Africa, Burkina Faso da dai ƙasashen nan kurkusa da suke dan zuwa, dama ta su ne ake dan samun wasu bakin kuɗi suna shigowa ƙasar su amfane mu su amfani gwamnati. To yanzu sakamakon wannan zanga-zanga mutane suna jin tsoron zuwa, wanda suka shigo din maimakon su yi siyayya sun tattara nasu nasu sun gudu tun kafin zanga-zanga domin tsoron abin da zai je ya zo.
Abu ne mawuyaci a iya ƙididdige irin asarar da 'yan kasuwar suka yi a 'yan kwanakin da suka shafe a gida ba sa fita. Mahukuntan manyan kasuwannin jihar Kano ne suka sanya matakan tsaro don kare dukiyoyinsu, inda suka girke 'yan sanda da sauran matasa suna gadi. Bayanai na cewa shugabannin kasuwannin suna tattaunawa da hukumomi don duba yiwuwar buɗe kasuwannin a yau. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga Kano yanzu bari mu je wasu jihohi domin jin yadda su ma zanga-zangar ta shafe su, ga kuma rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan kasuwar da ma direbobin sufuri sun bayyana cewa wannan zanga-zangar ta haifar musu da babban gibi, inda da dama da ke cikinsu ba za su iya samun abinci yadda iyalinsu muddin ba su fita nema ba. Zanga-zangar ta haifar da sanya dokar ta ɓaci a jihohin Kaduna da Kano da Jigawa da Borno da Yobe da kuma Filato, sakamakon rikidewar da ta yi zuwa tarzoma. Malam Kabiru Abdullahi wani ɗan kasuwa ne a jihar Sokoto, ya kuma bayyana min yadda hakan ya shafi kasuwancinsa na sayar da kayan sawa da sauransu a babbar kasuwar Sokoto.
Yanayin zanga-zanga duk da kasancewa dai abu ne game gari, amma dai gaskiya mu ta ɓangaren mu abin bai mana daɗi ba. Akan samu baƙi masu shigowa wurin sayayya daban-daban daga ƙetare, wani lokaci har Nijar, wani lokaci Kebbi, Zamfara da sauransu. Kasancewar zanga-zanga ya kasance cewa kowa na ɗari-ɗari da jin tsoron bai san abin da zai kasancewa ba. Kaga sanadiyar zanga-zangan ma dai duk da kasuwa an rufe. Jama'a mu wa'anda tsohuwar kasuwa su ma ga wannan ranar da aka fara ta sun ɗan hito, amma dai ba wanda ka iya buɗe shago ne saboda ana ɗari-ɗari. Gaskiya kasuwanci bai dawo irin wanda ya kamata ba. Baki ba su shigowa, kowa na ɗan ɗari-ɗari gudun kada ya shigo bai sa abin da zai rutsa da shi ba.
Ta yaya za ka iya bayyana shi a matsayin shafuwar da magidanta ga ɗaukar nauyin iyalinsu?
Gaskiya an gamu da damuwa ƙwarai da gaske, don dukkan magidancin da ya kasance sai ya haita ya nemo, to gaskiya shi ga zanga-zanga ba ta yi mai ɗa mai ido ba, saboda an shiga cikin takura da halin kakanikayi.
Kazalika su ma direbobin ababen hawa irin hakan ta shafe su, kamar yadda Bello Shehu, wani direban tankar dakon mai, ya ce akan tilas sana'arsu ta tsaya cik.
To mu wallahi shafuwa da ta yi muna na ɗaya dai kaga yanzu ba a shiga ba hita. Akwai ma motocin da sun kai lodi gaba ɗaya ba su zuwa ko ina saboda tunanin kada su je ga hanya a je a samu matsala, ya zan a zo kayan mutane a je ko a banka mota mutum wuta, ko kuma a zo dai misali har dai ta kai ma ga rashin rayuwa misali. Tunda yanzu nan wanda muke gaskiya wuri ne haɗararre wanda ya zan da arewa kake ba baka tunanin wani abu sai dai abin da Allah ya hukunto kawai, wannan shine kuma ko nan abin da Allah ya hukunto shine zai faruwa.
Wato idan kun ɗauki mai, waɗanne jihohi kuke rarraba shi na Najeriya?
Kaduna, Kano, Abuja, Sokoto, Zamfara, Kebbi.
Wato wannan ya shafi aljihunku kenan.
Wallahi ba aljihu ba, ya ma shafa aljihu. Wallahi Malam Zubairu nan wallahi sai namijin gaske kaci da kai ne. Sai namijin gaske wani abin da zai ci bai da shi sai an taimaka mishi.
Shi ma direban motar sufurin fasinja mai suna Kabiru Ado daga jihar Katsina ya ce zanga-zangar da ma dokar hana zirga-zirga da aka saka a wasu jihohi sun taka rawa wajen hana su ci gaba da ɗaukar fasinjoji a 'yan kwanakin nan.
Saboda dalilin wannan zanga-zanga ko ana gudun ya fito yana tunanin me zai je ya riska bisa hanya ko wani abu da makamancin shi. An samu raguwar fasinja. Sanan rayuwa kan gaskiya akwai shi, dole ne kan tunda ba mutum bai aje bai ba na aje aka dole sai je nema. To kaga dole wannan kuncin na wannan zanga-zanga dole ya kawo koma baya sosai ga al'umma. Nakan fita kamar da Katsina je Kaduna, kuma in ɗauka in je Gusau da makamantansu dai da Funtua da other places dai haka.
To yanzu cikin kwanakin nan ka samu zagayawa waɗannan jihohin ko ya ta kasance?
A gaskiya dukkan ma sai yau ma na fara fita aiki yau da na zo lori daga Katsina zuwa na zo Dutsen ma 100% ma ta shafe ni.
An soma wannan jerin gwanon tun ranar Alhamis ɗin makon jiya, inda 'yan Najeriya ke neman gwamnatin ta samar musu da sassaucin wahalhalun rayuwa da suke ciki, abin da ya haifar da kone-kone da rasa rayukan jama'a, ba ga haifar da gibi ga tattalin arziki. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya, haka kuma lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Shida saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya kuma sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To.
Nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojan ƙasar ne suka yanke shawarar baiwa shahararren ɗan gwagwarmayan nan ɗan asalin ƙasar Benin Kemi Seba fasfo na diflomasiyya. Kafin hakan dai shugaban mulkin sojin Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman. Wannan mataki na bashi fasfon ya biyo bayan rasa takardar shi ta ɗan ƙasar Faransa da ya a cikin watan Yulin da ya gabata. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Kemi Seba, wanda da kansa ya sanar da hakan a shafin na sada zumunta na Facebook, ya ce a matsayin martani ga matakin ƙwace masa takardarsa ta ɗan ƙasa da Faransa ta yi, Janar Abdurrahman Tchiani tare da rakiyar jigajigan hukumar CNSP, in ji Kemi Seba, waɗanda tun lokacin da suka karɓi mulkin shekara guda da ta wuce ke jagorantar juyin juya hali mai tarihi a Sahel. Ya yanke shawarar cewa a bashi fasfo na diflomasiya idan aka yi la'akari da yaƙin da ya yi a tsawon shekaru 25 a Afirka a cikin kasadar rayuwa. Dan gwagwarmaya ya riƙa saƙon nasa ne ɗauke da hoton sabon fasfo ɗinsa mai ɗauke da sa hannu mai baiwa shugaban ƙasar ta Nijar shawara na musamman. Shugaban ƙungiyar agaji ta Pan-Africanist, wanda ainihin sunansa Stelio Gilles Robert Capo Chichi, ya samu wannan fasfo ne daga hukumomin ƙasar Nijar biyu bayan rasa takardarsa ta ɗan ƙasar Faransa da ya yi. Lamarin da ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar ta Nijar da dama, waɗanda wasunsu suka bayyana ra'ayoyinsu game da wannan mataki kamar haka.
Kemi Seba kowa dai ya san shi, kowa ya san ɗan gwagwarmaya ne. Wanga abubuwan da ke da Faransa ta nuna mishi, mu kuma sai wanga abun da shugaba Tchiani ya yi abun godiya, sai ya nuna mishi can an kore shi, nan kuma an buɗa mishi abun ga an ba shi dama, nan ga an ce zo ƙasa ga tamu kenan, kamar ƙasar shi ce kenan. Shi Kemi Seba da mun san gwagwarmayar da yake yi nan kullum, gwagwarmayar da yake don ya kawo ya ga ƙasashen Afirka sun samu 'yancin kansu. Bisa wannan taya muke nan Nijar.
Abin da za mu cewa dangance da Kemi Seba da an ka ba passport diplomacy, mu a gani na yana da kyau, tunda ya nuna su masoyanmu ne, kuma muka yi gwagwarmaya tare da shi, sun kore shi, sun amso nationality shi, mu mun karɓe shi da hannu biyu.
Kamun juyin mulkin Nijar maza sun daɗe suna kokowa bisa irin abubuwan da suke faruwa kafin juyin mulki. Kenan akwai mazaje da dama a nan Nijar wanda sun ba da rayuwarsu, sun ba da gudunmuwa tun kamun juyin mulki suke kokowa na ganin cewa dole ne mu jajirce ƙasarmu ta tsaya da tsayin kanta, ta dogara da kanta. Kenan wannan ba wani abu ne wanda za a ce Kemi Seba ya yi wani gwagwarmaya, wani abubuwan da zai kai har a bashi passport diplomatic. Menene? Ni gare ni ban ga wani abun da ya ba. Kenan wannan passport diplomatic da aka bashi kawai an bashi ne saboda mi su ganin su yayi wani abu. Ni dai ban ga abin da ya ba.
Ni a matsayina gaskiya ya min daɗi, kuma irin mutanen nan a zan saurare su, a zan sa su ga hanya a fahimtar mutane mu gane menene tayyan duniya yadda muke. Wannan saɓani da ya shiga tsakanin mu da Benin, insha Allah za a samu solution. An fara ma gane juna fa, kuma tayyan nan na shugaban ƙasar Benin daban yake, tayyan nan na Kemi Seba daban yake.
An haifi Kemi Seba a Faransa daga iyaye 'yan ƙasar Benin da suka mallaki takardun ƙasar ta Faransa, abin da ya ba shi damar samun takardar zama ɗan ƙasar Faransa har zuwa ranar 9 ga watan Yuli.
Ana zargin shi ne da aikata wasu abubuwa da suka saba wa muradun ƙasar Faransa.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To, ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB ta yi kira a gudanar da taron raba gardama domin baiwa 'yan ƙabilar Ibo da suka fito daga kudu maso gabashin ƙasar damar ficewa daga Najeriya. Sakamakon wani kore 'yan kabilar Ibo daga yankin kudu maso yammacin ƙasar. IPOB dai ta zargi gwamnatin jihar Legas da hannu a ƙoƙarin korar kabilar Ibo, sai dai tuni gwamnatin jihar Legas ɗin ta nisanta kanta daga wannan zargi. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman na ɗauke da ci gaban rahoton.
Kakakin ƙungiyar IPOB Emma Powerful ya bayyana cewa 'yan kabilar Igbo a shirye suke su fice daga Najeriya cikin lumana. IPOB ta zargi gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu game da neman korar kabilar Igbo, yayin da a baya ya nuna halaye na nuna kabilanci kan 'yan kabilar ta Igbo a jihar. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu, wanda ya nisanta kansa da gwamnatinsa daga miyagun kalaman da neman raba kan jama'a, ya ce wani yunkuri ne na dasa kiyayya cikin zukatan sauran mutane tsakanin Yarbawa da sauran kabilun ƙasar, musamman waɗanda suke da muhallansu a Lagos. Ta kuma yi kira ga shugaba Alhaji Bola Ahmad Tinubu ya gaggauta sakin jagoransu Mazi Nnamdi Kanu. Kana a shirya babban taron raba gardama don baiwa 'yan shiryar kudu maso gabashin ƙasar damar zaɓar tsakanin zama a Najeriya ko kuma kafa ƙasar kansu ta Biafra. Ta yi gargaɗi cewa idan aka tilasta wa 'yan kabilar Igbo ficewa daga Najeriya, to za su ci gaba da yi wa Najeriya bita da kwalli. Ya jaddada cewa kar a ji da wai, domin kuwa 'yan kabilar Igbo suna da ƙarfi da walayar tunkarar masu adawa da su, saboda haka a bi lamarin da taka tsantsan, domin kuwa ba sa tsoron a mutu. Tuni dai IPOB ta yi kira ga ƙasashen duniya da suka hada da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da Majalisar Ɗinkin Duniya da su yi la'akari da barazana da makircin da ake shirya wa 'yan kabilar Igbo a Najeriya. Emma Powerful ya zargi waɗanda suka shirya zanga-zangar kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari, wato End Bad Governance, da ƙoƙarin shiryawa 'yan kabilar Igbo gadar zare domin su fada a ciki, wanda shine dalilin da yasa suka ƙi shiga cikin zanga-zangar. Ya kuma yi nuni da cewa 'yan kabilar Igbo na fuskantar barazana ba daga yankin Yarbawa kaɗai ba, har ma daga yankunan arewacin ƙasar. Saboda haka ne IPOB ta yi kira ga 'yan kabilar Igbo mazauna arewa da yammacin Najeriya da su gaggauta komawa gida saboda irin haɗarin da suke ciki a waɗannan yankuna. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Masu amfani da intanet a Najeriya sun shafe sama da mako guda suna ƙorafi akan rashin ingancin sadarwa a sassan ƙasar baki ɗaya. Mutane da dama na kasa amfani da intanet a dukkan layukan da ake amfani da su a ƙasar, lamarin da ya jefa harkokin kasuwanci da kuma yanayin rayuwar mutane cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Wannan al'amari ya sa mutane da dama na zargin da hannun gwamnati a wannan lamari domin daƙile tasirin zanga-zangar da ake a faɗin ƙasar, wadda galibi masu shirya take amfani da shafukan sada zumunta wajen shiryawa. Dangane da wannan batu, Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Abdullahi Salihu Abubakar da aka fi sani da Baban Sadiq, wani ƙwararre kan harkokin sadarwa a Najeriya.
Da farko dai ba wai matsala ba ce da ta shafi sadarwa ta intanet kaɗai ko siginar intanet, ta shafi hatta yanayin kira ma. Kusan dukkan kamfanonin waya in ka samu za ka samu network ɗinsu, ma'ana yanayin sadarwarsu yana da rauni sosai gaskiya tun cikin wayannan adadi na kwanaki. Wannan kuma ya haɗa hatta fasahar intanet da sauran hanyoyin da dai suka shafi sadarwa.
Amma wasu daga cikin 'yan ƙasar na zargin cewa akwai hannun gwamnatin Najeriya a wannan matsala da aka samu ta intanet da shi kiran da ka ambata. Shin hakan za ta iya yiwuwa?
Ta la'akari da yadda ko al'adar hukumomi a wasu ƙasashe, abu ne wanda yake yiwuwa tabbas a wasu ƙasashe kamar irin abin da ke faruwa a Bangladesh a halin yanzu. An samu makonni kusan 2 ana zanga-zanga wadda asali zanga-zanga ce da ɗalibai na jami'a suka fara. So hukumomi kan yi haka, ma'ana a taƙaice dai abu ne wanda yake yiwuwa a samu faruwan irin wannan idan ƙasa ta samu kanta a yanayi irin wannan.
To kamar wane dalili kake ganin yasa aka shafe kusan mako guda ana fama da wannan matsalar har yanzu ba a kai ga shawo kanta ba?
A watanni 2 da suka gabata an samu matsala na yankewan wayoyin kebul na sadarwa wanda suke ƙarƙashin teku, ma'ana fiber optics kenan, waɗanda ake amfani da su wurin communicating signal internet tsakanin kamfanonin sadarwa da ke ƙasashen yamma irin su Google da sauransu da kuma asalin kamfanin.
Daga kamfanonin da ke ƙasashen Afirka da sauran nahiyoyin duniya. A wannan kaga dalilin a bayyane yake, kuma hukumar NCC misali, hukumar sadarwa ta tarfo na Najeriya. Wato amma yana ganin idan ba a rana ta biyu da aka fara zanga-zangan nan shine kamfanonin sadarwa na wayar salula suke ta magana akan cewa jama'a da dama sun je sun sussuka masu wayoyi a wuraren da suka shimfiɗa su, ya Allah a ƙasa ne ko kuma wurin da suke sama. Wannan matsala ta rashin ingancin yanayi na sadarwa na wayoyin salula da kuma musamman intanet ma, wato ya samo asali gaskiya tun kafin a fara zanga-zanga. So kaga bayanai ne guda biyu wanda suke cin karo da juna. Hukuma ta ce ita ba ita ta sa a yi wannan abu ba, su kuma kamfanonin sadarwa sun nuna cewa ga hakikanin inda matsala take. Amsoshin da kamfanonin sadarwa suka ba da zai iya sa a tuhume su akan cewa lallai abin da suka ba da ko kuma amsan da suka bayar ko kuma bayanan da suka yi ba bayanai ba ne ingantattu. Domin inda ingantattu ne, bai kamata a ce tun kafin a fara wannan zanga-zanga ana da wannan matsala ba ku gaya wa mutane kuma ba, sai lokacin da aka fara zanga-zanga mutane suna tuhumar abin da ke faruwa, sannan ku ce a'a, gashi masu zanga-zanga ne suka ainihin yi la'ari ga waɗannan wayoyi naku.
Abdullahi Salihu Abubakar kenan da aka fi sani da Baban Sadiq, ƙwararre kan harkokin sadarwa a Najeriya. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Har yanzu Atletico Madrid ba ta taya dan wasan Manchester City Julian Alvarez ba. Majiyoyi sun ce ana tattauna tsakanin ƙungiyoyin biyu, amma har yanzu ba kai ga cin yarjejeniya ba. Dan wasan mai shekara 24 na hutu bayan da ya wakilci Argentina Copa America da kuma gasar Olympics. Paris Saint-Germain ta kammala sayan dan wasan Benfica João Neves, dan wasan tawagar Portugal mai shekara 19 wanda aka ta alakanta shi da Manchester United. Ya rattaba hannu kan kwantiragin kaka 5 a ƙungiyar ta Faransa mai riƙe da Ligue 1 a bara. Neves ya koma PSG wadda za ta fara kakar bana ba tare da Kylian Mbappe ba, wanda ya koma Real Madrid da taka leda a watan Yuli bayan da yarjejeniyar sai kare a watan Yuni. Ita kuwa West Ham United ta kammala biyan kuɗin ɗan ƙwallon tawagar Jamus Nicolas Füllkrug daga Borussia Dortmund kan kwantiragin kaka 4. Mai shekara 31 wanda ya koma Dortmund daga Werder Bremen a bara, ya ci ƙwallo 15 a wasa 46 wadda ta biya Champions League a kakar da ta wuce. Dan wasan Chelsea Conor Gallagher ya amince da zai koma a taka leda Atletico Madrid. Tun a makon da ya gabata Chelsea ta amince da tayin da ƙungiyar Spaniya ta yi masa. Sai dai tun farko an yi fargabar watakila dan wasan Ingila ba zai amince da zuwa can ba, amma yanzu ya yarda zai koma buga La Liga daga Premier League. Chelsea ta gabatar da kunshin kwantaragin kaka 2 da cewar za a kara masa wata 12, sai dai Gallagher bai amince ba sakamakon rashin fayyace masa rawar da zai ke takawa. Cikin watan nan za a fara gasar ta mola a manyan ƙasashen Turai da ya hada da La Liga da Serie A da Bundesliga da Ligue 1 har da Premier League da dai sauransu. Liverpool tana sa ran taka rawar gani a kakan nan wadda za ta buga Champions League da FA da League Cup. Sai dai ƙungiyar Merseyside za ta fara kakar bana da sabon koci Arne Slot daga Feyenoord, wanda ya mai gurbin Jurgen Klopp a kakar da ta kare. Tuni kuma sabon kocin ya doke Real Betis da Arsenal da kuma Manchester United a wasannin sada zumunta don tunkarar kakar bana.
To an gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To wannan haka yake, za kuma ku samu labarai da ɗumi su a shafin namu na bbchausa.com, inda yanzu haka muka sa maku labarin me ya sanya 'yan sanda ke harbi a lokacin zanga-zanga. Akwai kuma labarin ƙasar da tafi yawan masu kashe kansu a duniya da kuma yadda dokar hana fita ta shafi 'yan kasuwar Kano. Babban labarin da ke shafin namu na cewa yadda zanga-zanga ta shafi 'yan kasuwa a Najeriya. To kuma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin gabaki ɗayan shi a shafin namu na bbchausa.com da ma sauran shirye-shiryenmu. Yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya haɗa shirin da kuma Daniel Ochayi wanda ya haɗa mana sauti, ni Rabi'at Kabirinka nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.